Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Wanda kashi na 119 wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sashin sai ya nufa kai tsaye ya yi wanka ya ɗaura alwalar sallar la'asar. Zuciyarsa da take cike da tausayin Falmata da son sanin halin da take ciki ya sa shi dole ya miƙa hanya zuwa sashen Hajiya Umma. A zaune ya tarar da Hajiya Umma a falonta na ciki da Hajiya sai kuma Ubbo suna sake jimamin lamarin banda barin nan nauyin kalmomi babu abin da Hajiya take yi. Da lokaci-lokaci Ubbo kan yi dariyar wasu kalmomin na Hajiya. Zuciyar Hajiya Umma ta sanya da ganin Yusufa ya da cikin nutsuwarsa har ma ya gagara ɓoye jin daɗinta. Ta yi hamdala a bayyane bayan sun gaisa ta ɗan dube shi kafin ta ce, ƙafar Fatima da akwai ciwo domin kuwa ta kyarma take iya takawa. Duk da dai na mata tambayoyi cikin amsar da ta bayar ta ce ba ta da wata damuwa sai ta kafar da daman akwai tsohon targaɗe a wajen kuma ta sake gurɗewa, don haka na yi magana a kira mai gyara da duba kafar ko kuwa asibiti za a. Cike da jin daɗin kulawar da ta nuna a karon farko Falmata, Yusuf ya ce, duk wanda kin ga ya fi dacewa Umma. Ka shiga ciki karanta suna ɗaki tare da Siyama. A bisa ɗaya daga cikin gadajen Hajiya Umma biyu da suke ɗakin ya hango ta zaune, ta yi wanka fes jikinta sanye da doguwar riga ta atamfa. Daga gefe Siyama ce a kusa da ita. Hannunta riƙe da wani kyakkyawan tasa da aka zuba farfesun kaza a ciki. Cokula biyu a ciki, fork da kuma miya. Ganin shigowarsa bai sa Siyama ta fasa kai wa spoon ɗin da ta cika shi bakin Falmata ba, sai dai ta amsa sallamarsa da murmushi akan fuskarta. Ƙarasowa bakin gadon Yusuf ya zauna a ɗaya gefen yana bin kafar Falmata da kallo wanda ta kumbura daga idon sau. Kallonsa ya mayar ga Siyama yana jifanta da ɗan kyakkyawan murmushi ya ce, Siyama, kina gatata kamar taki haka shi, da har kika ciyar da ita ba tare da ni kin tuna da cikina ba. Dan murmushi Siyama ta yi kafin ta ce ya ita a yanzu mara lafiya ce, kai kuwa ka samu waraka insha Allah. Murmushi yana mayar da ganinsa kan Falmata ya ce, Fatima, ya ƙarfin jiki, ina ke muke ciwo bayan sawunki? Cikin ƙaramin muryarta ta ce ba ko ina sai ƙafata. Tashi ya yi daga bakin gadon ya ɗan yi durƙuso kafin ya kama ƙafar Falmata a hankali ya ɗago ta. Ganin haka ya sa Siyama ta saurin miƙewa bayan ta ajiye kwanon hannunta a kan ɗan teburin gefen gadon. Ta nufi ficewa daga ɗakin. Maman Yumna, ina za ki ta yi? Yusuf ya furta hakan yana binta da kallo. Limshe idanunta ta yi ba tare da ta jiyo ba ta ce, Zan ta yi na kawo ma abinci. Da haka ta ƙarasa barin ɗakin. Tana jin yadda suke kokawa tsakaninta da zuciyarta da ke son ganin baƙin Yusuf da Falmata. A hankali ta mayar da ganinta kan ya mayar da ganinsa kan kafar Falmata, ya kai ɗan yatsansa babba ya ɗan shafa gurin da ya ɗan kumbura. A hankali ya sa fata rufe idanunta a hankali tana jin yadda tsigar jikinta ke tashi tare da wani yanayi da take ji na tausayi mai girma yana haɗa zuciyarta, yana bin duk wani sako da lungu da barbashin jin haushin Yusufa ya makale a ranta kan laifin da take zaton duk yayi su a bisa son rai cikin saninsa da yin kansa. Jita laifukansa na gogewa suna shafewa ƙaunarsa, son shi tare da tarin tausayin shi masu nauyin da bata taɓa jin makamancinsu ba, saboda ji ta kamar zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba, kamar sararin da ke ranta ya yi kaɗan. Da wani irin tasiri mai girma suke maye gurbin duk wani ɗan taƙi da ta bar wa soyayya mallakinta a cikin ranta.
Tasirin da so da take ji a lokacin ya fi ƙarfin rarraunar zuciyarta da take sabon shiga a fagen soyayya. Dago da kansa yayi yana kallon ta bayan ya gama tofa mata da ƙafarta. Ya ɗan ɗau lokaci yana kallon ƙaramar fuskarta da ya sake zama Efirat, yana jin tausayi tare da wannan sanata mai yawa yana masa yawo a zuci. Jinsa shiru ya sa ta buɗe idanunta a hankali suka haɗa ido. Sannu Fatima, insha Allah za ki samu sauƙi, kin ji ko? Gyaɗa kanta ta yi a hankali ya miƙa ya ƙarasa ya ɗauki kwanon da Siyama ta ajiye a gefe ya da ya zauna ya fara ba ta farfesun tana ci a hankali har sai da ta ɗan ci da yawa kafin ta ce mishi ta ƙoshi. Bayan ya ajiye kwanon ya da ya zauna tare da riƙo ya sauke ‘'yan yatsunsu waje ɗaya. Fatima, ki haƙuri da abin da ya same ki. Allah zai miki sakayya cikin gaugawa kuma insha Allah zan zamar miki garkuwar da babu wanda ya isa ya taɓa ki a rayuwa. Na ƙyale shi, ki haƙuri Fatima. Matsa hannunsa da yake cikin nata ta yi kafin ta ɗago kanta tana saka idanunta cikin nashi ta ce, me yasa ba ta son ka haka? Ni ma ban sani ba Fatima, cikin rayuwata ban taɓa yi mata laifi ba, amma ta zuba min ƙiyayya mai zafi da har da taimakonta an ka nemi raba ni da raina bayan ita ta gurgunta rayuwata ta rarraba ƙiyayyar da take min tsakanina da ɗiyanta da suke ‘'yan uwana. Kanta ta mayar ta kwantar da kafaɗarta tana kaucewa kallon cikin idanunsa da suka sauya launi. Ta ce ka yi haƙuri, ƙiyayyarta ba za ta sa ko ta hana komai ba sai fa abin da Allah ya rataya alhakin faruwarsa a kanta. Idan ita ba ta son ka, Allah da manzansa suna son ka. Mai martaba yana son ka, Umma tana son ka, sauran 'yan uwanka suna son ka. Siyama tana son ka, yaranka ma za su so ka. Don jin ta kafin ta ɗago kanta tana kallon cikin idanun shi ta ce, kuma ni ma ina son ka, ina son ka da yawa. A baza ta yi tsinkaye kalmomin da bata taɓa furta mishi ba. Zuciyarsa ta yi wani ɗan ƙaramin zullo da ya sa shi sake ɗago fuskar shi da sauri ya riƙe ta yana kallon ƙwayar idanunta. Muryarsa a tsakanin maƙoshi ya ce, me kika faɗi Fatima? Sake faɗi na ji, maimaita min. Ina son ka da yawa da yawa ba adadi. Ta sake furta hakan tana kallon fuskar shi cikin ranta. Godiya take yi wa Ubangiji da idan ba shi ba da ƙarfin ikonsa, waye isa mallaka mata wannan mutumin ma'abocin kyau da cikar zati tare da kyawun nasaba. Muryarsa tana sake nutsewa saboda ƙasa da ya yi ita ya ce, da gaske Fatima? Hannuwanta ta sa a kan nashi kafin ta ce, da duk gaskiyar zuciyata ina son ka da yawa. Wani irin sanyi yake ji tun daga ƙasar ran shi yana taso mishi yana nutsar da idanun shi. Cikin nata ya ce, sanda nake miki ya fi wanda kike min yawa Fatima. Sanda nake miki ba shi da iyaka, ni ban san iyakar shi ba. Kin yarda na gwada miki ɗigo daga cikin shi? Kanta ta gyaɗa mishi tana murmushi da yake bayyana haƙoranta. Tazarar da yake tsakanin su ya haɗe ya manne fuskarsa da tata tare da shauƙin san da suke yi wa junansu suka yi macu wajen gwada juna tatacciyar soyayyar da suke yi wa juna. Kwankwasa ƙofar da aka yi ya sa su rabuwa da jikin juna ba a jinkirta ba aka murɗo ƙofar a hankali. Ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Siyama ce ta shaida masa zuwa mai gyaran kafa. Yusuf ya masa izinin shigowa bayan ya gyara mata mayafi. Ba ƙaramar azaba Falmata ta sha ba kafin ƙashin da ya fita ya koma saboda tsamin da kafar tai kwana 4 da targaɗe. Siyama da Yusuf su suka dinga rige-rigen share mata hawaye da gumin da ta haɗa sharkaf duk kuwa da sanyin ɗakin. Bayan ta dawo cikin nutsuwarta lokacin Yusufa ya bar ɗakin. Daga ita sai Hajja da ƙaramar murya ta ce wa Hajja, Hajja ki bani wayarki zan kira mamana da ya kaka. Dan jin Hajja ta kafin ta sigar rarrashi ta ce uwar ɗakina, amma fa kai ki shaida musu abin da ya faru da ke domin ba a sanar da su ba tunda Allah ya sa kin fita lafiya. Kar ki faɗa musu kuma zuciyarsu za ta kasa natsuwa da zaman ki a nan. Ba zan faɗa musu ba Hajja, kawai so nake na ji muryarsu mu gaisa.
To babu laifi, ga wayar, ki kira su. Sun jima suna hira da ita da iyayen Kaltu, Rahima da Amne, inda har suka yi ƙorafin cikin kwana biyun nan sun yi kiran layin Hajja ba ta ɗauka ba, musamman ma a jiya da ya kaka ta koma Abuja. Cikin ɗauki Falmata da ta sake tambayar ya kaka ta tafi gidanta. Amne ta ba ta amsa tana dariya da cewa jiya suka tafi tare da yayan naku. Takwarata an zama 'yan Abuja kamar Amniyasin. Cikin zakuwa Falmata ta ƙara kiran layin ya kaka bayan sun yi sallama da Sami, sai da ta kira biyu ba ɗauka ba, ya matsa fuska ta yi tana sake danne kira. Ta take mitar ya kaka ko ina ta ajiye wayar. A can Abuja, Najeriya kuwa, kai kawo ya kaka ta ci gaba da yi a cikin banɗakin da take tsaye. Karo na barkatai ta sake sunkuyawa tana leƙa da kafar ɗan mukulli. Da sauri ta yi baya tana sakin wani ƙaramin ihu. Kiris ya rage ta faɗi saboda santsin jikinta na karkarwa. Ta dafa ƙirji tana mayar da numfashi. Idanunta ba ƙarya suka yi mata ba, turƙeƙen karen da take hangowa tun safe a can nesa daga tsakiyar ɗakin, wani lokaci kuma ta hango shi a gefe, shi ne ta gan shi dab da ƙofar a yanzu kamar mai shi ma leƙenta yake daga inda take leƙa, don babu shakka sun yi ido huɗu da shi. Zamewa ta ta zauna a ƙasa dirshan cikin banɗakin daga inda take, tana iya jin wayar da take ƙara lokaci zuwa lokaci tsawon yinin, amma ba damar fitowa ta ɗau wayar saboda turgegen karen da yake ta shawaginsa a ɗakin. Har gado yake hawa yana sauka. A hankali ta saki wani sabon kuka da akalla ta yi irinsa fiye da sau 10 daga zuwa yanzu da ta tabbatar yamma ta yi, rana kuma tana gab da faɗuwa. Ƙarar turo ƙofar ɗakin da ya kaka ta ji ya sa ta tashi da sauri daga inda take raƙuɓe tana kuka. Ta zo jikin ƙofar ta sa ɗan mukulli ta leƙa. Sophie ta hango ta shigo, duk da halin firgicin da take ciki bai sa ta kasa ganin irin kwalliyar da ta ɗaukar magana tare da jan hankali duk wani ɗa namiji da ya ɗora idanunsa a kanta ba Sofiya ta yi. Wani ɗan fito Sophie ta yi ɗauke kyan karen nan, sai gashi ya dako tsalle da kan gadon da ya kaka bata san yaushe ya haye ba, ya taho jikin kafafun Sophie yana kaɗa jela tare da sunsunata. Ƙaramar dariya Sophie ta yi kafin ta ɗan yi sunkuyo ta shafa kan karen da farin ciki. A sautinta ta ce, "Oh, ka san kuwa kyakkyawa ne kai." Lokacin da ta ɗago kanta da wata katuwa harara ta wurga saitin ƙofar banɗakin kafin ta ja wani tsokon dogon tsaki tana juyawa a kan ƙafafunta. Sam kamar yadda ta kira sunan karen ya bi bayanta da ɗan gudunsa suka ƙarasa ficewa a ɗakin. Wata doguwar ajiyar zuciya ya kaka ta ja tana dafe ƙirjinta kafin ta ƙarasa zama a ƙasa tana jin wata 'yar nutsuwa na sako mata. Anti Sophie muguwa ce, ta ayyana hakan a cikin ranta lokacin da ta tuno yadda tsakanin su ya kasance a ɗazu da safe bayan fitar da ta Hamza da ya yi sammako ƙarfe 6 na safe ya bar gidan. Bayan fitarsa ta tashi tana son tattara ɗakin kafin ta fita gaishe da Sophie. Ta dawo ta hau gado ramuwar baccin gajiyar hanya da suka sha, saboda ajiya ba su iso gida ba sai wajen ƙarfe 12 na dare, don haka ko da matar gidan ba su gaisa ba. Karar turo ƙofar da aka yi ya sa ta ɗago kanta, Sophie ta gani jikinta da rigar bacci da take bayyana rashin kamun kanta a sarari. Kanta ko ɗan kwali babu, da sauri ta sunkuyar da kai tana janye ganinta. Ta buɗe baki da nufin gaishe ta, kalmominta suka kakare lokacin da numfashinta ya shiga kai kawo yana ƙoƙarin fusgewa daga jikinta lokacin da ta yi ido huɗu da wani katon mummunan kare da ya taho ya tsaye a bayan Sophie kamar ɗan matashin zaki. Kamar wacce aka soka ta tsinin mashi ta tsala wani irin ihu lokaci ɗaya kamar mai fiffike. Ta hau saman gado ta makure a ƙarshen gado, ko'ina na jikinta rawa yake yi. Da hannu ta shiga nuna wa Safiya karen nan bayan Ta yi tsaye ƙirƙiram tana kallonta da tashin hankalin da take ciki a lokacin da ya hana ta fahimci yanayin da ke kan fuskar Sofi. Ko kalma guda ta gagara fitowa daga makoshinta, sai hannun da take nuni da shi tana wani irin takura jiki. Wata shashashar dariya Sofi ta yi kafin ta ce, "A amarya, ya da ihun karkarwa haka? Sam ne fa ya zo ya yi sabuwar uwar ɗaki, ya miki sannu da zuwa." Sam, Sofiya ta kira sunan shi, gashi ya zagayo daga bayanta, ya tsaya tare da zuba ya kaka jajayen idanunsa da ya sa fitsari fa gaban ƙafarta. Wani ɗan guntun abu da har yanzu bata san menene ba shi Safiya ta wurga mata a jiki, wanda ya sa karen yin tsalle irin tsalle, sai gashi a kanta yana buɗe haƙora. Daga lokacin bata san me ya kuma faruwa ba, kawai sai farkawa ta yi, ta ganta a ƙasa a yashi kusa da ƙofar banɗaki. Da ta miƙe zaune tana ƙoƙarin tuno abin da ya faru. Tunanin nata bai je ko ina ba, haushin da karen ya sa ta nemi wajen tsira ya sa faɗa cikin banɗakin ta rufe. A ciki ta ƙarasa tuno komai da ya faru kamar yadda ta gama yinin ranar. Bacin abinci, ruwa ma na banɗaki take tara daga famfo ta sha, kuma bacin abinci. Tana sharar hawaye ta sake sunkuyawa ta leƙa, sai da ta tabbatar babu kowa a ɗakin sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta leƙo tana sake duba-dube. Da ta tabbatar babu kowa sai ta fito a hankali tana jin yadda jiri ke sauko mata saboda mummunar yunwar da take ji. Rabanta da abinci tun jiya a hanya da ta ɗan tattaɓa abincin da Darto ya siya mata, da ba wani kirki ba ta saki jiki ta ci ba saboda 'yar kunyar nan ta amare. Kai tsaye babbar jakarta kayanta ta nufa wanda ta zuba kayanta masu amfani a ciki. Ta ɗau ta koma banɗaki da sauri jikinta ta gyara jikinta. Lokacin da ta fito bakin gado ta zauna ta rafka takumi. Ɗakin da kan sa tsoro yake bata gefe guda kuma tana tsoron fita falon dan kasa kunne ta yi ta fara jin muryar Dr. Hamza daga falon. Tsam ta miƙe ta nufi ƙofar kai tsaye ta murɗa, abin da ta hango ya sa ta yi. Safiya ce a zaune ɗare-ɗare a kan ƙafafun Dr. Hamza. Tana iya hango haɗuwar fuskokinsu daga inda take tsaye. Cikin sauri ta janye ganinta daga kansu, saboda a lokacin ita yunwar da take ji ya fi komai damunta, musamman da ya kasance tana period, don haka wani irin gigitar yunwa take ji. Da ta fara Dr. Hamza ya janye fuskarsa daga Sofi wacce tun yana sanya kafa cikin falon ta bi ta kanainaye shi da kisa ta katse mashi hanzari da zumuɗin da ya shigo da shi na son isa ga ya kaka. Da tsawon yinin duk ya yi kewarta gaba ɗaya, sanin halin da take ciki, musamman ma dai da ya dinga kiran wayarta ba ɗauka ba. Hankali tashe ya kira Sofi da ba shi tabbacin lafiyar ta kalau, kawai baccin gajiya take yi. Daidai ya yi mamaki amma ya samu nutsuwar zuci. Sannan kuma ya ji daɗin jin muryar Sofi cike da kwanciyar hankali da raha ba kamar yadda ya zato ba, har yake jin shakkun barin su tare. Sofi, ƙyale na haka nan, duk a gajiye nake, jikina duk ciwo yake min, ke kuma kin zo kin wani ɗora min nauyi kamar da wannan kayan naki. Ya karasa faɗin haka yana dukan baya cike da tsokana. Matsar da fuskar ta Sofi ta tana wani ɗan mitsitsin murmushi, karab idanunta suka sauka kan ya kaka wacce take ta bin gefen bayan kujeru cike da tsoron sake ganin karen nan take neman ƙofar kicin. Wani idanu ya kafin ya kira ta da Wafa. Sofi bata ankara ba ta jiya tun kuɗe ta gefe. Ya miƙe da ɗan sauri ya isa ga ya kaka wacce idanunta suka yi zuru-zuru suke bayyana halin ruɗani da tsoron da zuciyarta take ciki. Ya ce, "Wafa, me ya same ki?" Ya kaka wacce ta ɗan sake ja baya tana ƙin haɗa ido da shi, kanta sunkuye ta ce, "Yaya dakta, yunwa nake ji, tun safe ban ci komai ba." Kafin ya buɗe baki Sofi wacce ta baro inda take abin kira ta gyagije ta yi ta ce, "Amaryar yaya, har an gama baccin asarar an tashi. To ke kuwa kya fito haka?"
Daga ji da gajeriyar kacici da ke duk yawon bacci kina amarya. Da na Dr. Hamza ya dakatar da ita, Sofi na abincinta, yunwa take ji, a bata ta ci. Wani irin kallo shekeke Sofi ta yi mishi tana kankantar da ido daga mitsitsiyar rigar ta ɗan cafal cikin cike da manyan cinyoyi a kafarta ta shanye. Doctor, ka ga fa ni ma nawa cikin haka yake empty ba komai. Sai dai bana jurar shiga kicin na girka wa kaina bari wannan gantsareriyar. Bai saurare ta bai matsa da sauri ya taro ya kaka da take ƙoƙarin durƙusawa saboda duhu-duhu da take gani. Wafa da yunwa ce haka. Sannu, mu je ki shirya sai mu tafi mu ci abinci kin ji. Da sauri ya kaka ta zame rukun da ya mata tana jin nauyin har hancinsa ya shaƙo wani mummunan yanayi da bai dace da jikinta ba, duk da sa ta san ƙamshi irin nasu na gado ya zauna mata a sassan jiki, amma a jikin ɗan adam ruwa ne. Ya dakta, a nuna min kicin ɗin, jiya amne ta mun miya na taho da ita, sai na ɗumama na dafa mana wani abun mu ci da sauri, ba mai sai an tafi wajen sayar da abinci ba. Sofi wacce ta shaƙa ruya sai cewa ta yi, ɗumame zaki mana a daren nan? Zaki iya, Wafa ya ce yana ɗago haɓarta da ɗan yatsan shi don ganin ƙwarar idanunta. Ta ce, ya Dakta, zan iya. Tana zame fuskar ta ya ce, to mu je na nuna miki. Kyale ta, zan nuna mata, kai mu je ka yi wanka dakto, kai shirin magariba tunda ta gabato, kai da baka yarda jam'i ya wuce ka. Har zai ce wani abu sai kuma ya fasa yana ɗaukar briefcase ya ce, ki taya ku yi please, jikinta ba ƙarfi sosai. Wani mugun kallo Sofi ta bi shi da shi kafin ta dawo da ganin ta kan ya kaka ta yi kulis tana jiranta maje. Ta ce tana yin gaba hannunta dama suka bi sai ga su cikin wani straight kitchen da bai cika girma ba. Suna shiga Sofi ta hankaɗa ya kaka kiris ya rage ta ci karo da cabinet. Ta matsa gabanta tana rangaje cikin irin takunta. Muryarta cike da kaushi ta ce, barkanki da shigowa cikin rayuwata. Ina yi miki barka da shigowa cikin gonata. Ban iyakance miki iyakar adadin nau'ikan azabar da nake kan yi miki tanadin su ba. Na dai san babu shakka za ki iya zaɓar mutuwa ta hanyar rataya a kan rayuwar da za ki yi a cikin gidana.